A wannan makon shirin Taskar VOA ya duba wasu daga cikin ayyukan fasahar kirkire-kirkire da matasan Afirka ke yi domin sauƙaƙe rayuwar al'ummominsu. Bari mu fara daga Najeriya, inda wani injiniya yake da burin samar da wata hanya ta ƙera motoci a ƙasar, inda ya tsara wani samfurin mota ta daban. Emeka Gibson ya aiko mana da wannan rahoto daga Abuja.
A tsakiyar birnin Jos da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya, garejin Jerry Malo na zama wata cibiya ta kirkire-kirkire inda mafarkin samar da motoci ƙirar Najeriya yake zama gaske. Zo mu je mu ga yadda Jerry ya fara wannan tafiya. Daga zane zuwa samfuri, daga ƙira zuwa haɗa ƙarafa, motocin Jerry Malo suna nuna ci gaban fasaha da basirar da ya tashi da su. Bayan ya yi karatun injiniyan har haɗa motoci a London, Malo ya dawo Najeriya a 2017 domin ya cika burinsa na yarinta na zama babban mai ƙera motoci.
There's that need that we produce what we consume.
Akwai buƙatar mu ƙera abin da muke amfani da shi idan muka yi la'akari da ɗimbin albarkatun ƙasa da muke da su a Najeriya. Ya zama abin ƙarfafawa cewa muna son ganin yadda za mu iya darajanta waɗannan albarkatun ƙasa, mu mayar da su zuwa kayayyakin amfani. Kusan babu abin haɗa mota da ba mu da kayayyakinsa a Najeriya ko a cikin Afirka.
We don't have the raw materials within Nigeria or within Africa.
Jerry yana aiki akan motoci biyu a halin yanzu, an tsara su a 2017 da 2020, wato Sport Cars ƙirar Benny Fury da Stannum, bisa ingantaccen tsari na musamman don shawo matsalolin hanya da makamashi a Afirka.
It's a vehicle designed for the African
Mota ce da aka ƙera don yanayin Afirka. A yanayin ƙananan motocin alfarma, kuna da kusan inci 3 da ƙasa, kuma daga matsa wani abu a dashboard ɗinku, za ta canza daga yanayin hanya, inda za ka ɗaga ta da inci 14 da ƙasa. Mun kuma ƙera ingantattun motoci masu adana wutar lantarki da za ka iya amfani da ita a gidanka.
Motar da aka fara kerawa a Najeriya ita ce IBM 6490A, wadda kamfanin kera motoci na Najeriya wato Innoson Motors suka kaddama a shekarar 2014. A zaman wani sabon ɓangare na bunƙasa tattalin arziki, masana'antar kera motoci ta Najeriya ta dogara kacokan kan shigo da kaya da ƙasashen ƙetare. Masaniyar tattalin arziki da ke zaune a Abuja, Hauwa Mustapha, ta amince da babbar damar tattalin arzikin kayayyakin da ake da su na cikin gida.
If you have an automobile industry in Nigeria,
Idan muna da masana'antar kera mota a Najeriya, za ta zama wata dama ta yin amfani da kayan aiki a cikin ƙasar. Wannan na nufin za a iya samun ƙarin kima a cikin wannan jerin masana'antu. Za a samar da ayyuka. Yayin da ake samar da ayyukan yi, za a kuma inganta fasaha. A gaskiya ma za mu kuma sami damar koyon sabbin dabaru.
In fact, we are also going to have opportunities for new skills.
Ƙididdigar ƙirƙire-ƙirƙire ta duniya ta sanya ƙasashe kamar irin su Najeriya a sahun baya ta ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire. Joshua Samuel, ƙwararre a kan ƙera motoci, ya bayyana dalilin hakan yana mai cewa rashin saka hannun jari a fannin fasaha ne ummul haba'isi. Ya bayyana buƙatar sake farfaɗo da ayyuka kamar kamfanin ƙarafa na Ajaokuta don inganta samar da kayayyaki don masana'antu irin na Jerry Malo.
If Ajaokuta start working, just imagine.
Idan kamfanin Ajaokuta ya fara aiki, ka yi tunani, ƙarafuna fa na da kyau, za ka sami ƙarfe wanda za ka iya sarrafawa kawai, kuma za su siffanta shi yadda kake so domin ƙasarka ce. Idan akwai masana'antu masu ƙarfi a cikin ƙasar kamar na ƙera motoci, don me zan buƙaci tsohuwar mota?
Ayyukan Malo na bayyana irin abin da za a iya samu tare da albarkatun cikin gida da kuma azama, amma bai kasance mai sauƙi ba. Aikin yana fuskantar ƙalubale kamar ƙayyadaddun kayan bincike da kuɗaɗe. Malo ya ƙaddamar da Bani Stannum a watan Fabrairun 2024 kuma yana jiran tallafin kuɗi don ya fitar da kaya a kasuwa. Duk da waɗannan ƙalubale, Malo da tawagarsa ta matasa 50 masu fasaha sun yi imanin tafiyar tasu ta wuce ƙera mota kawai, tafiya ce ta gina makoma, inda fasahar ƙere-ƙere ta Najeriya za ta bunƙasa ta kuma kasance a sahun gaba.